Kashi 80 cikin 100 na mutane, in dai mutum mai ungwa ne, to in ka bi ɗabi'a ko halinsa za ka tarar mafaɗaci ne, saboda ba a kyauta da dariya. In mutum ya fiye dariya, to shi kuma zai yi ruwa, domin duk sanda ka je gun mutum kana zuwa ya saki fuska ya dariya, to dariya za a yi maka tashi ka tafi. Amma in dai za ka je ka tarar rai a ɓace, to za a baka ka tashi ka tafi. To shi Annabi Muhammadu, da Allah ya tashi sai ya bashi ya baka kuma ya maka murmushi, saboda cikar kamalan manzon Allah. Wannan ya saka duk mutumin da ya kusanci manzon Allah sai ya ji ba shi da musiba da tashin hankali sama da wani abu ya zo ya ce zai raba shi da manzon Allah. Sannan abu na biyu shine haƙuri. Haƙuri yana daga ɗabi'ar da take wahalar da ɗan adam. Amma da Allah ya tashi sai ya cika Annabi Muhammadu da haƙurin da ba kowane hankali da tunani ne zai ɗauke shi ba sai imani. Shi ya saka wannan haƙurin na manzon Allah shi ya sa a ƙanƙanin lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cinye duniya da yaƙi. Wannan ɗabi'ar guda biyu, duk wanda Allah ya bashi ita, to ya samu ɗabi'ar da zai mallaki duniya da ita. Da Allah ya tashi ya turo manzo Allah, sai ya turo shi, sai ya saka shi a cikin mutanen da a zamanin ba su iya gane shi ba, suka dinga masa wauta. Amma fa wannan wautar da suka yi manzon Allah ba ta sa manzon Allah ya yi fushi a kansu ba. Domin da manzon Allah in Ammar yana fushi ya ɗau mataki, to da wasu sahabbai da yawa ba za a same su ba. Da yawa ba za a same su ba. Shi yasa wata rana sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Salami yake cewa wato wani abu ya faru da ya bani mamaki. Yace wata rana manzo Allah yana tsaye yana magana da shi da wani mutumi, wani sahabi. Suna cikin magana, wanda suke tsayen takalminsa ya taka kafar manzan Allah. Sai na Umar yana zuwa gurin, sai ya sa hannunsa sai ya daki bayan wannan sahabin, ya tafi tangal-tangal zai faɗi, sai manzan Allah ya riƙo hannunsa.